Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani, akwai kira na gaggawa da muka samu, wato daga wani mai adaidaita sahu akan cewa ya ɗauki wata akan adaidaita sahunsa, wanda yana cikin tafiya wasu suka zo da babur mai kafa biyu inda suka ƙwaci wayarta, wanda kuma suka fita a guje, shi kuma ya ɗauki adaidaita sahunsa ya bi su a guje. To a bayan mun samu wannan kira, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da nagarin na kowa, ya tada 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sharaɗa SP Abdulrahim Adamu, wanda kafin su je ma tare da taimakon mai adaidaita sahun an kai ga nasarar wato kama su, wanda ga su mun same su da wannan wayar da kuke gani a hannunsa, ga ta nan, da kuma wani makami da muka ga a jikin ɗan mukulli, gashi nan kashi-kashi a hannu ɗaya. To ga dai wacce abin da ya faru da ita, za ku ji a taƙaice me ya faru ne. To ya aka yi ne?
Na hau a baburan adaidaita sahu daga Rijiyar Lemo zuwa Sharaɗa.
Na.
A daidai kan titin Yahaya Gusau, daidai masallacin nan na Gadon Ƙaya. Sai masu baburan nan guda su biyu akan babur suka biyo ni, suka kwaci, suka fusge wayata, suka gudu. Tare da taimakon mai adaidaita sahun da nake ciki, ya kira 'yan sanda, muka bibiye su har Allah ya sa aka kama su.
Ya kika ji a ranki da aka samu wannan waya taki?
Na ji daɗi sosai, na yi farin ciki.
To me za ki kiyaye nan gaba?
Insha Allahu zan kiyaye, zan daina fito da wayata yayin da nake tafiya akan hanya.
To mai adaidaita sahu mutumin kirki, ka yi ƙoƙari sosai. Me ya faru ne?
Na ɗauko ta ne daga Rijiyar Lemo zan kawo ta Sharaɗa. To a daidai kan titin Yahaya Gusau sai wannan bayan Allah suka zo da mashin mai kafa biyu, sai suka kanga suka fusgan mata waya, sai ta ce min an fusgan mata waya. Ni kuma sai na ɗauki waya sai na kirawo ma'aikata. Da na kirawo 'yan sanda na Sharaɗa sai na gaya musu abin da ke faruwa. Sai ni kuma na ci gaba da bibiyar wannan mutanen da suka anshi wayas. Da taimakon Allah da taimakon mutanen gari sai Allah ya ba mu nasara muka kama su. 'Yan sanda suka zo suka tarar da su, mun kama su, mutanen gari za su fara dukan su, na ce ai ga ma ma'aikata nan mu ba su su, dama mun kirawo ma'aikata.
Ya ka ji a ranka yau ga ka kama ɓarayi?
To na ji daɗi dai, alhamdulillahi. Allah ya ƙara wa Kano zaman lafiya. Allah kuma idan zai shirye su Allah ya shirye su. Ni dai Zan yi aikin tsaro don ni yanzu a takamaimai ma ina neman aikin soja ne wata shekara mai zuwa insha Allah.
na ma za ka yi aikin tsaro kenan. To Allah ba da sa'a.
Amin da
To ga su dai za ku ji daga bakin su. Me sunanka?
Sunana Saifullahi.
Saifullahi wa?
Yakubu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 24.
A ina kake da zama?
Ina zaune a unguwar Ɗorayi.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai. Laifin me ka yi?
Na aikata laifi ne daga nan masallacin Isiyaka Rabi'u na nan Gadon Ƙaya. Mun taho a babur sai na ga wata baiwa Allah da waya a hannunta tana dannawa. Na ɗan kallo haka da ita, sai za mu wuce ta gurin sai na fizgi wayar. Fizgar wayar da nai muna tafiya kawai sai suke ta ihu, ana ihu ihu, shi kuma wannan Ibrahim kenan sai ya murɗe babur muka tafi.
Ya kuke da shi wannan?
Abokina ne.
To yanzu me kuka yi kenan?
Gaskiya sata muka yi.
Sata ko ƙwace?
Ƙwace, sata kenan, sata muka yi. Amma muna neman afuwa.
Akwai wata nadama na wannan abu?
Eh, insha Allah mun yi nadama na gaske.
Suna?
Sunana Ibrahim.
Da ƙarfi.
Sunana Ibrahim Salisu.
Shekaru?
22.
A ina kake da zama?
Ɗorayi.
To me kuka yi aka kamo ku?
Waya karɓa.
Na'am?
Waya muka karɓa.
Na'am?
Waya muka karɓa a Adaidaita.
Me za ku yi da ita?
Siyarwa.
Na'am?
Siyarwa, ni ban ma san an karɓi wayar ba.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka gansu dai, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu, wato domin a musu hukunci. Haka zalika wannan mai adaidaita sahu da ya abin kirki ya taimaka wajen kama waɗannan ɓata gari. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni wannan adaidaita sahun nasa a cika masa shi da mai fal domin ya je ya ci gaba da sana'arsa. Sannan kuma ga wani saƙo, kyauta ne na kuɗi ya sa envelope ya ce a bashi domin ƙara ƙarfafa masa gwiwa na yin gaskiya, na riƙon amana da kuma taimakon al'umma. To gashi wannan saƙo ne kwamishinan 'yan sanda ya ce da baka.
Gaskiya ne, ina godiya wa kwamishinan 'yan sanda, Allah ya ƙara wa Kano zaman lafiya. Mun.
Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu riƙon ikon riƙe gaskiya da amana.
To yanzu in an cika maka mashin nan da mai, me za ka kira? Za a ci gaba da?
A to ai saboda doka mu yanzu tana kan mu, ƙarfe 10 muke tashi. Yanzu in an cika mun shi da mai ma zan je in wanke shi in ajiye ne gobe da safe sai in yi sammako in fita aiki.
Kai ma ka bi doka kenan. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike akan su za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Haka zalika muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da suke ba mu. Sannan muna godiya ga duk masu adaidaita sau ganin yadda gwamnatin jihar Kano ta sa doka saboda tsare mu, tsare lafiyar mu da dukiyoyin mu, kuma gashi al'umma suna bi wato yadda ya kamata. Muna godiya da fatan za a ci gaba da bin duk dokoki wanda za su kawo ci gaba na harkar tsaro a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.